Premier Radio.
A ranar 20 ga watan Disambar shekara ta 2013 ne Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware ranar 3 ga watan Maris ɗin kowace shekara don tunawa da namun daji, musamman waɗanda da yawansu suke barazanar ƙarewa kaf a doron ƙasa. Babban dalilin wannan rana shine farkar da al'ummar duniya kan barazanar da namun dajin ke fuskanta da kuma tunatarwa kan alfanun da suke da shi wurin ci gaban rayuwa a doron ƙasa. Bikin na wannan shekara na da taken yadda za a dawo da halittun da suka ɓace domin sake inganta yanayi. A Afirka ta Yamma, bincike ya tabbatar da cewa dabbobi da dama na cikin irin wannan barazana. Wata ƙididdiga da hukumar nan mai rajin tabbatar da alkinta muhalli da yanayi, wato International Union for Conservation of Nature, IUCN, ta fitar, ta ce daga cikin namun dajin da ke barazanar ɓacewa baki ɗaya a nan Afirka ta Yamma sun haɗa da zaki, wanda binciken ya ce duka-duka guda 400 suka rage a yammacin Afirka, kuma 250 ne kaɗai daga cikinsu iyaye. Binciken ya ƙara da cewa kashi 20 na zakunan suna Najeriya ne. Damisa ma na daga cikin dabbobin da ake cewa tana fuskantar ƙalubale. A cewar binciken, guda 250 ne kacal ta rage a duk faɗin yammacin Afirka. Gwaggon biri da a baya akan gan shi a ko'ina, yanzu shi ma abin ya shafe shi, inda yawancin birran duk sun tasamma karewa baki ɗaya. Giwa ma na cikin irin waɗannan dabbobi, duba da irin yadda masu cinikin hauren giwa ke farautar ta a kowane lokaci. A cewar hukumar ta IUCN, akwai giwaye 415,000 wanda a cikin shekaru 30 sama da kashi 60 na giwayen sun mutu. Ayyukan masu farauta, canjin yanayi, ƙone dazuka, faɗaɗa wuraren noma saboda ƙaruwar al'umma da sare itatuwa don makamashi na daga cikin dalilan da ke jawo ɓacewar namun dajin baki ɗaya. A jihar Kano, gidan adana namun daji na gidan zu, wanda tsohon gwamnan Kano Alhaji Audu Bako ya kafa a shekara ta 1972 sama da shekaru 50 da suka gabata, na zama wata cibiya guda ɗaya tilo inda masu yawon buɗe ido, ɗalibai, manazarta da masu bincike ke ziyarta don yin tozali da namun daji irin su zaki, giwa, raƙumin dawa, gwanki, kura, sayaƙi, jimina da dai sauransu. Wasu majiyoyi sun shaida mana cewa ana fama da kamfan dabbobi a gidan a 'yan shekarun nan, wanda suke danganta hakan da rashin mai da hankali a ɓangaren gwamnati. Amma a zantawar mu da manajan daraktan gidan adana namun dajin, Alhaji Sa'idu Gwadabe Gwarzo, ya shaida mana cewa kuɗi ba shine matsalar gidan ba, amma inda za a samu namun dajin shine babban ƙalubale. Ya ce neman dabba a lokuta da dama sai an yi jan ido. Ya kuma bayyana mana muhimmancin wannan rana a wurinsu.
To alhamdulillah, wannan rana ce wadda Majalisar Ɗinkin Duniya, kamar yadda ta faɗa, ta ware kowace 3 ga watan 3 domin yin irin wannan biki, domin a sanarwa da wayarwa da jama'a kai akan muhimmancin wannan rana domin kula da dabbobin daji ta duniya. Wanda mu a wannan hukuma tamu ta kula da gandun daji da gidan zu na jihar Kano muke gudanar da irin wannan bukukuwa a kowace rana irin wannan. Kuma yau ma mun yi, kuma muna godiya ƙwarai, muna farin ciki saboda bikin na yau ya zama wani na daban, domin dukkanin wayanda suke da ruwa da tsaki a wannan harka a nan jihar Kano, kasancewar mu ne masu haƙƙi na wannan al'amari, mun gayyace su kuma sun halarta. Ya nuna ƙarar cewa muna ma buƙatar mu ƙara dabbobin, har ma muna da hanyoyin da za mu samu kuɗaɗen da za mu iya ƙaro dabbobin, amma rashin dabbobin kuma yana zama wani ƙalubale na daban, inda ya nuna cewa ba kuɗin ba ne, samun dabbobin ma saboda ƙarewar da suke yi shi ma wani abu ne na daban mai zaman kansa.
A ziyarar gani da ido da muka kai, mun ganewa idanunmu yadda ɗalibai suka yi wa gidan tsinke tare da rakiyar malamansu cikin farin ciki da annashuwa, wanda hakan ke alamta alfanun ci gaba da kula da irin waɗannan wurare don amfanin al'umma. An alakanta raguwar dabbobi a gidan zun na Kano da yadda suke mutuwa saboda dalilai daban-daban, kama daga mutuwa ta Allah da Annabi zuwa rashin lafiya da kadaici da ke damun wasu namun dajin waɗanda ko da kuɗinka ba za ka same su ba. Nura Lawal Doguwa shine babban mai kula da namun daji a gidan zun, ya yi mana ƙarin bayani kan irin dabbobin da ke fuskantar ɓacewa.
Kamar yadda ka sani, a duk wani lokaci, duk wani yanayi na rukunin abin da yake na halitta ne wanda yake mai rai, wanda zai iya zamto tsirrai ne ko kuma dabbobi. Akwai abin da yake faruwa a cikin rukunin jinsin wannan dabbobin wanda shine mutuwa. Wanda mutuwa nan tana iya faruwa Wacce normally in lokacin mutuwan dabba yayi zai mutu. Sannan kuma akwai wanda mutane suke haddasarwa, suke haifarwa saboda buƙatu nasu. Wasu sukan zuwa su farauta akan dabbobi na daji fiye da yanda dabbobin suke iya hayayyafa. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake jawo dishashewar ko kuma shuɗewar shi wannan dabba da mutane sukan yawan yin farauta a kan shi.
Dabbar da aka killace a gidan adana namun daji ta fi tsawon rai maimakon a ce tana daji inda a kodayaushe za ta iya gamuwa da wata dabbar ta fi ƙarfinta ko cututtuka ko ta haɗu da fushin mafarauta. Masana dai na fatan cewa bikin wannan rana zai kawo canji kan irin rikon sakainar kashi da muke da rayuwar waɗannan dabbobi da tuntuni Allah ya haɗa mu zama tare da su. Kabir Bello Tukur, Premier Radio.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.